أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna yi wa Allah godiya subhanahu wa ta'ala da ya nuna mana wannan yammaci mai albarka, yammaci na 6 ga watan Ramadan. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da ya karɓa mana ibadojinmu. Yau muna cikin karatu a cikin suratul Ma'arij, inda muka tsaya a jiya. Insha Allahu za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Za a tashi kan aya ta 15 insha Allah. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. كلا إنها لظى، نزاعة للشوى، تدعو من أدبر وتولى.
Na'am.
وجمع فأوعى.
Na'am. Jiya mun karanta ayoyi inda suke bayani game da yadda kafuri zai nemi ya fanshi kansa daga azabar wuta a ranar lahira, wanda Allah subhanahu wata'ala ya tabbatar da cewa duk wanda ya mutu kafuri babu makawa zai dawwama a cikin gidan wuta. To kafuri a ranar lahira zai matuƙar nadama da ƙoƙarin cewa yaya zai yi kada a sa shi a cikin wuta, a inda zai gabatar da makusantansa akan a karɓe su, a fanshe shi, a raba shi da shiga gidan wuta. Mun ji cewa zai gabatar da 'ya'yansa, wanda a duniya su ne mafiya kusaci da mutum, amma a lahira saboda ganin azaba ta wuta zai buƙaci ya ba da 'ya'yansa su a sa su a wuta domin shi ya kuɓuta. Idan aka ce 'ya'ya ba su isa ba, to zai a shirye yake ya ba da matansa, wanda kuma su ma su ne makusantansa. Idan matan ba su kai sa ba, a shirye yake ya ba da 'yan uwansa. Idan sun ma ba su isa ba, a shirye yake ba da danginsa gaba ɗaya. Idan su ma ba su isa ba, a shirye yake ba da mutanen duniya gaba ɗaya, domin dai shi a kuɓutar da shi daga shiga wuta. Allah maɗaukaki zai ce a'a. Allah ya ce kalla, a'a, ba zai karɓa ba, ba zai karɓi fansa na kowane ne ba, domin kafuri ya kuɓuta daga shiga wuta. A wani guri Allah maɗaukaki yana cewa kafuri zai so a ce anda yana da duniyan nan da abin da yake da sama da duniya, Allah zai fatan shi kafirin ya bayar a fanshe shi domin ya kuɓuta daga shiga wuta. Allah zai ce ba zai karɓa ba. ‘Yan uwa, wannan yana ƙara nuna mana ni'imar da Allah ya mana na musulunci. A duniya gaba ɗaya babu abin da Allah zai baka wato na ni'ima sama da musulunci. Idan Allah ya ka musulmi, ka dinga jin baka da matsala a rayuwar duniyar nan. Kowace matsala kake fuskanta, wallahi matsala ce mai sauƙi. Ko me kake nema a gurin Allah bai baka ba, wallahi mai sauƙi ne. Ya baka abin da ya fi shi, ya baka abin da baya ba ma kowa sai wanda yake so. Ya hana iyayen annabawa, ya hana makusantan annabawa, amma kai ba kowa ba, Allah ya zaɓe ka ya baka musulunci.
Amma kana nan kana wasa da musuluncin, baka tashi ka fahimci musuluncin ba, ballantana ka yi ka dace. Saboda haka wannan kuskure ne, ba ce baka san girman neman da Allah Maɗaukaki ya yi maka ba. Addinin musulunci ba a haɗa shi da komai da ka sani. In dai kana musulmi, to ko kai fi kowa talauci a duniyan nan, to kai ne masoyin Allah. Wanda yake da abun duniya ba musulmi ba, shi maƙiyin Allah ne. Saboda haka dinga gode ma Allah akan ni'imar musulunci. Ba ni'ima saboda sama da wannan. A daina tada hankali akan wata ni'ima ƙarama wadda ba ka same ta ba, ka tada hankalinka, ka hana kanka zama saboda baka samu ba. Tunda aka baka musulunci, an baka komai. Allah mun gode maka da ka zaɓe mu ka sanya mu musulmai. Allah maɗaukake sa mu ci ribar musuluncin. Yan uwa masu girma, sai Allah ya ce makafiri a'a, innaha laza, makomarsa kawai ita ce laza. Wuta guda bakwai ce, laha sab'atu abwabin li kulli babin minhum juz'un maqsum. Wuta guda bakwai ce, kai ma za ka lissafa su. Akwai jahannama, Allah ka tsare mu, ita ce uwarsu gaba ɗaya, kuma ita ce mai sauƙi a cikinsu gaba ɗaya. Da sunanta ne ake kiran wuta gaba ɗaya. Idan ana so a kira wuta, za ka ji jahannama ake cewa, amma ɓangare-ɓangare ne, hawa-hawa ne. Malamai suka ce bene ne guda bakwai, kamar ka gida mai bene bakwai, mai bene hawa bakwai, haka wuta take a ranar lahira. Kowane irin hawa da irin mutanen da wato za su shige ta. Na can ƙarshe na sama ɗin, to shine jahannama ɗin. Nan ne ake sanya musulmai waɗanda suka yi laifi, waɗanda ba za su dawwama a gidan wuta ba. Sauran guda shida suna ƙasa da jahannama. Akwai jahim, akwai laza, akwai hutama, akwai hawiya, akwai jahim, akwai wa kuma sun cika, akwai sakara. Ina ga su ne guda bakwai ko? Allah ka tsare mu da su gaba ɗaya. Saboda haka a ita laza ɗin ita ce za a sanya kafiri. Kowace irin wuta, irin azabar da ke ciki daban ne. Azabar da ke cikin jahim daban ne da na laza, daban ne da na sakara, daban ne da na hawiya. Dukkansu azabarsu ba iri ɗaya ba ce. Gwargwaron irin abin da ya sa za a kai mutum wuta, to gwargwaron irin ɓangaren da za a kai shi kenan. Yanzu a nan ƙur'ani yana mana bayani akan shi wannan kafuri wanda ya yi inadi, ya yi tsaurin kai, ya ƙeƙasa ƙasa, ya ƙi karɓan addinin musulunci. To ga irin nadamar da zai yi, ga kuma irin wutar da zai shiga. Wacce ce laza? Ya ce nazza'atan lishawa, wata ita ta ƙona goshi, wato azabarta ta fi ƙarfi a goshi. Wannan goshi nasa da bayan ma Allah sujada, to goshin wutan za ta fi ƙonawa, za ta fi ci wato a goshinsa.
Fatar goshinsa za ta riƙa ɗayewa, wato tana shan azaba. Ba goshin ne kawai zai ƙone ba, amma ma nan ta fi kai hari kan goshinsa, amma shi gaba ɗayansa a cikin gidan wuta yake yi. Allah ya maɗaukaki yana cewa tad'u man adbara wa tawalla. Ita wannan wuta tana kira akan a kawo mata duk wani mutumin da ya kangare ya juya baya ga addini, a kawo masa ita. Mutumin da aka yi kira, aka kira shi ga musulunci, ya ƙi shiga musulunci, ya ƙi yadda da ya bauta ma Allah, to laza tana kira akan a kawo mata shi, nata ne, abincinta ne. Wa jama'a fa'awa, kuma wato ya tara dukiya yana lissafinsu kawai yana ajiyewa. Kafiri za ga yana da tsananin neman kuɗi, amma kuma duk kuɗin da yake samu na ya tara ne kawai, ya tara ne kawai, tunda babu wani aikin addini da zai yi, sai dai amfani da kuɗinsa wajen yaƙar addini. Innal ladhina kafaru yunfiquna amwalahum liyasuddu an sabilillahi. Allah ce suna kashe maƙudan kuɗi domin su hana mutane shiga musulunci. Yau shine abin da arnan duniya suke yi. Duk mutumin da ya san yadda rayuwar nan take, to ya san cewa lallai arna a duniya ba ƙaramin kuɗi suke kashewa domin kada a shiga musulunci ba. Allah ya ce amma wannan ba zai hana a shiga musulunci ba. Fasayunfiqunaha thumma takunu hasratan alaihim thumma yughlabuna walladhina kafaru ila jahannama yuhsharun. Allah ya ce za su kashe kuɗi, amma kuma za a musulunta ɗin. So da yawa za ka samu wato mutum an kashe masa kuɗi, ya je ya yi karatu na kiristanci, ya zama babban fada, sai kuma ya zo ya musulunta. Gashi nan a duniya babu adadi, Ba adadi. Babban fasto a coci sai ya musulunta. Ko satin da ya wuce na ga wani fasto, ina jin a England ne, a England ne ya musulunta, kuma ya kira sallah a cocin, ya kira sallah a cocin. Da yawa ana samu gaba ɗaya su musulunta, da fastocin da mambobin cocin duk su karɓi addinin musulunci, cocin ya koma masallaci. A Ingila ana sama coci for sale, kayan sayarwa, wa zai saya? Da yawa ana sayen su a mai da su masallaci, ko a nan Afirka, ko a nan Najeriya, ko a nan Abuja. Ko a nan Abuja na san cocin da aka sai da shi yanzu masallaci ne a gurin, masallaci ne a gurin. Saboda haka addinin Allah, Allah ne yake ɗaukaka shi da kanshi. Walau karihal kafirun, ko da kafirai ba sa son musulunci ya gudana, Allah ne yake gudanar da shi da kansa. Ku duba ƙiyayyar da Yahudawa suke ma musulmai a ƙasar Falasɗinu, su ƙwace musu gidajensu, su karkashe su kawai don suna musulmai. Amma me yake faruwa? Haka a cikin wahala ɗin suke musuluncin, suna musuluncin a cikin wahalar da ake ba su, amma ba su bar musuluncin ba. Kowa ya ga rayuwar Falasɗinawa ya san suna cikin baƙar wahala, amma a haka suke addinin, ba za su bar addinin ba. Allah ya kuɓutar da su, ya ba su 'yancinsu.
Na'am.
إن الإنسان خلق هلوعا. إذا مسه الشر جزوعا. وإذا مسه الخير منوعا.
Illa al-musallin. Waɗannan ayoyi da aka karanta suna magana ne akan yadda mutum yake. Allah da ya halicci mutum shi ya san yaya mutum yake. Shi sa dokoki na shari'a da Allah maɗaukaki ce a hukunta mutum da su, idan ya aikata laifi kaza a masa hukunci kaza, shi zai sa a zauna lafiya, shi zai sa a yi rayuwa mai kyau. Mutanen duniya suka ƙi yadda, suka ce hukunce-hukuncen Allah suna da tsanani, su mutane za su taru su ƙirƙiro masu sauƙi. To masu sauƙin gashi nan an ƙirƙiro su, amma baya sa a zauna lafiya. Da ana zartar da na Allah ɗin, da an zauna lafiya. Allah ya ce wa lakum fil qisasi hayatun, amma sai su ya ulul albab, amma sai mai hankali ne zai fahimta. Mai hankali shi ke gane cewa idan ana hukuncin shari'a, to a nan ne ake samun rayuwa mai kyau. Idan mutum ya kashe wani da gangan haka kawai, a kashe shi. Idan ɓarawo ya ɗabi kayan wani, a yanke masa hannu. To wannan hukuncin da Allah ya shimfiɗa, Allah ya ce da shi ake yi da an zauna lafiya. Amma sai aka ce a'a, ba shi za a yi ba, bai kamata a kashe mutum don ya kashe wani ba, ba za a yi wato a rasa guda biyu ba. Mutu ya kamata a yanke mutum hannu don ya yi sata ba, a je a tsare shi kawai. Bai kamata a jefe mutum idan ya aikata zina ba. To sai zama duk laifukan gaba ɗaya ba a daina su ba, ba a daina kashe mutum ɗin ba, ba a daina satar ba, ba a daina zinace-zinacen ba. Amma da ana hukuncin Allah, to da an ci ƙarfin waɗannan wato laifuffuka ɗin. Allah ya yi su ne domin mu mu amfana, ba shi ne zai amfana ba. A'a, mu ne za mu zauna lafiya. Da muna yin su, da mun zauna lafiya. Duk inda ake yi za a ga laifuffuka suna ƙaranci. Ka ɗauki misalin Saudiya da suka ɗauki hukuncin fille kan mutum idan ya kashe wani. So nawa za ka je an kashe wani a Saudiya haka kawai, ba wani ɗan gata, ba wani mai girma da in ya kashe wani za a ƙyale shi, babu shi. Ko ɗan gidan sarauta ne, babu wani wanda zai sata ba a yanke masa hannu ba. Yaushe rabon ka ga a Saudiya an bi ɓarawo, ɓarawon waya, ɓarawon wane ne, kana gani? Ba ka gani. Ka duba taron da ake a wajen ɗawafi ɗin nan, duba taron da ake yi, amma haka mutum zai tsira da wayar shi. A masallacin Makka ko Madina da za ka kwanta a masallaci ka ajiye wayarka ko ka yi plugging ka tafi ka je ka alwala ka dawo kuma ka samu wayarka. Amma mu nan ka duba gani, a hannunka ma sai a ƙwace, a aljihunka ma sai a ɗauka, saboda babu hukunci, babu hukunci. Zai tunani ya gani akan ɗaukan wayar miliyan 1 ya ja ma kansa a yanke masa hannu, gara ya haƙura ya zai dako. Ka gani? Saboda haka hukunce-hukuncen Allah an yi su ne domin a zauna lafiya. Ta amma ɗan adam bai fahimci haka ba.
Allah da ya halicce mu shi fi mu fahimtar abin da ya dace. Ga misali, yanzu Bature da ya yi mota, ya ce nan ka sa fetur, nan ka sa ruwa, nan ka sa bakin mai. A sai ka ce a'a Mr. Bature, kai ba haka kaga ya dace ba. Kai abin da ya dace shine wajen fetur a sa bakin mai, wajen bakin mai a sa ruwa, wajen ruwa a sa fetur. Mota za ta maka amfani? Eh? Ba za ta yi amfani ba. Amma yanzu kaga wanda ya wannan, kana kallonsa mai wauta ne, ta yi maka ce masa mahaukaci ko? Mutum ya buɗe radiator na mota, ya ɗauko fetur yana zubawa, ƙarin da sai ka ce bai da hankali. Haka ne? Mutum ya buɗe tanki sai a ɗora masa baƙin mai, ƙarshen da mai za ka ce? Kansa ba ɗaya ba. Yanzu ka gamsu, ka fahimci ƙiran Bature, idan aka saba ma ƙa'idan ƙiransa shine an yi wauta, shine buƙata ba za ta biya ba. Amma mutane ba su fahimci idan aka saba ƙiran Allah buƙata ba za ta biya ba. Amma ga shi nan muna gani, ko yana gani, buƙata ba ta biya saboda an saba tsarin ƙira na Allah subhanahu wa ta'ala. Allah maɗaukaki sai inna linsana khuliqa halu'a. Mutum an halicce shi wato mai tsananin wato buƙata, yana da kwaɗayi. Ɗan adam yana da kwaɗayi. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ce inda Allah zai ba mu mutum wato wata taska ta dukiya, sai ya yi fatan ya zama guda biyu. A ce yanzu kana da katon sito, ka dankara da kaya, kana kasuwanci, sai ka yi fatan wannan sito ɗin ya zama guda biyu. Haka mutum yake ko ba haka ba? Haka yake. Idan kana da mota ƙwaya ɗaya mai kyau, ba ta da matsalan komai, menene burinka? Ta zama mai zama guda biyu ko fiye da guda biyu. Idan kana da gida, burinka shine gidan ya zama gidaje. Idan kana da kudade a banki a ajiye, burinka shine kullum kuɗaɗen su yi ta karuwa. Shi sa ɗan adam ya fi son ya samu akan ya bayar. Innal insana khuliqa halu'a, yana da tsananin kwaɗayi. Kwaɗayin ɗan adam zai kai shi har ƙarshen duniya. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce har mutum ya shiga kabari, to wannan tukunyan da ake sa a kabari shi ne kaɗai zai katse burin ɗan adam, zai katse burin ɗan adam. Amma ba mutumin da yake mutuwa ya ce shi kan alhamdulillahi duk abin da yake nema ya samu, duk abin da yake nema ya samu. Kafin mutuwa ta zo masa ya ce duk abin da yake nema ya samu, ya daina neman kuɗi, ya daina gina gidaje, ya daina sayen motoci. Za a samu? Ba za a samu ba. A cikin buri yake mutuwa. Ana dankara gida kafin a gama, ashe kwanansa ya ƙare, ba zai kai shiga gidan ba. Sau nawa aka yi ga gidan can ana ta aiki an kusan ƙarewa, ko ma an ƙare saura tarewa, amma sai ka ji an ce me kwanansa ya ƙare. Amma ya mutu da burin ya shiga wannan gidan, ya mutu da burin Ya hau kan wani kujera na mukami. So nawa ɗan siyasa za a zaɓe shi, kafin a rantsar da shi ya shiga ofis ya mutu. Burinsa ya zama ciyaman, ya zama gwamna, ashe kwanakinsa ba za su kai ga wannan ba. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama saboda haka sai ya zane a ƙasa, sai ce wannan ɗan adam ne, wannan ajalinsa ne. A tsakiya sai ya fitar da layi mai tsawo, sai ce wannan kuma shine burinsa, shine burinsa. Ma'anan burinsa ya wuce tsawon rayuwar shi. Ta yiwu yanzu ka ga mutum yana da burin yin wani abu a shekara 10 nan gaba, yana da burin wani abu shekara 10, ƙarshen ta abin da rage masa duniya bai wuce shekara 3 ba. Saboda haka duk wanda ya mutu yana mutuwa da burin da ya fi ƙarfinsa. Idan Allah ya sanya maka ƙana'a, wato haƙuri da kaɗan, to shine hankalinka ba zai tashi ba. Amma ba haka ba, sai ka kasa zama ka huta, sai ka kasa taɓuka komai, kana nan kana neman duniya da tunanin burinka zai cika. Kana sana'a dare da rana, kana aiki dare da rana, kana tunanin za ka cimma burinka. Ba a cimma buri. Wani idan ya zarme sai ka samu lokacin da zai ibada ma babu, bai da lokaci da zai zauna karanta Alƙur'ani. Haka mutane suke rayuwa. Saboda mai yana da burin duniya, yana gabata lokaci ne minti 30 da zai zauna karanta Ƙur'ani, gara ya je ya nemi duniya ko burinsa ya cika. Hatta kai ga a yau ba a iya yin sallah a cikin nutsuwa. Sallar ma an kawo gare ta, ana gaggawa a yi sallar a ƙare, a tashi a tafi neman buri ko zai cika. Inna insana khuliqa halu'a. Allah shi za masa sharru jazu'a. Kuma ɗan adam yana da raki. Idan abu ya same shi na asara, to zai ta faɗa kenan, zai ta faɗa ya yi asara, abu kaza ya same shi, baka ji abin da ya same shi ba, an ɗauke masa waya, an ɗauke masa takalmi, Hatta takalmi idan aka ɗauke masa a masallaci, akwai mai zuwa ya samu liman, sai liman an ɗauki mata takalmi. Ba zai iya haƙuri ba, a ɗauki matakalmi ya yi shiru. A'a, yana son kowa sai ya san yin asara. Samu ladan ce kana ina aka ɗauke mu takalmi a masallaci? Ladan yana gadin takalmi ne? Yana ne gidan liman, gashi ya je sallama ya ce an ɗauki mata takalmi. Sai Allah sarki, ka yi haƙuri. Yana so kai ta ba shi haƙuri, an ɗauke mata takalmi. Mun gani? Ɗan adam in yi asara to yana da raki, yana da raki. Shi sa ake ba da lada gwaggwaba ga mutumin da Allah ɗauki rayuwa ɗan shi, ya yi haƙuri, ya yi haƙuri. Saboda haka ɗan adam yana da raki. Idza massahu sharru jazu'a wa idza massahu alkhairu manu'a. Ɗan adam kuma yana da rowa. Idan alkhairi ya same shi baya so a sani, ɓoyewa yake. Yanzu na zai samu ɗan 100,000, kana abokinsa kuna tare, zai gaya maka?
Eh, ba zai gaya maka ba yi. Saboda me? Karka ce to ɗan san ko ɗan ba ni wani abu a ciki, ka ce yau mun washe, dama ne ko sisi ba ni da shi. Yan 5,000 da za ka ɗauka a ciki ka ba shi ko 10, to kaga saboda rowa ba za ka gaya masa ba. Amma kuma idan aka zo kuma aka sace kuɗin, sai ka gaya mara, sai wallahi wasu kuɗi ne nan ɗazu-ɗazu ne aka bani su, amma ka je har wani ya zare. In an zare zai gaya maka, amma an baka ba zai gaya maka ba. Ko matarka in ka samu kuɗi ka shigo da shi gida ka ɓoye, ba ka son ta sani, saboda kar ta ce dama akwai bukatu kaza, akwai abu kaza da ba a saya ba, ko malam akwai abu kaza da dama ake da buƙata. Ka ce mata ba a nuna musu kuɗi, ko sai ka je ka ɓoye. Saboda ɗan adam wana da ruwa. Idan kana so ka gane wannan karatun, ka gwada akan yaro ƙarami. Ka samu yaro ƙarami ɗan shekara 2, ɗan shekara 3 zuwa 4, ka je ka siyo wani biskit. In ka zo sai ka buɗe ledar, sai ka ɗauki guda ɗaya sai ka ba ma yaron, sai ka ce ga biskit. Ma'anan ka buɗe ledar sai ka ba shi biskit ɗin, ka zaro ɗaya sai ka miƙa mar. Da ya sa a baki ya tauna ya ji zaƙin biskit ɗin, to sai ka ce mishi san mun. Me zai faru? Mai ƙoƙari shi ne zai ɗan millara maka ɗan haka. Haka ne? Mai ƙoƙari sai ɗan millara ma kaɗan, amma cikakken marowacin sai ma haka da kafaɗa. Kai ne ka saya fa ka bashi, amma ka ce san maka, ba zai iya baka guda ɗaya ba. Mai ƙoƙari shi ne zai baka rabi, mai ƙoƙari shi zai iya gutsura ya baka. Sai ka ce Allah sarki, yaro kenan, yaro yaro ne, ni fa na sai biskit ɗin fa na bashi ba, amma na ce san mun kaga ya hana. To haka muke yi wa Allah ai. Duk abin da muke da shi waye ba mu? Eh, Allah ne. Amma Allah ya ce to wa zai bashi rance? Man zallazi yuqridu Allah qardan hasanan, ko har ma ya ce fa yudha'ifahu lahu. Wa zai ba mu Allah rance? Yace zai ninka maka, zai ƙara maka, amma sai a rasa mai bashi rance. Ai ta yawo ana fi sabilillahi akan buƙata ƙarama. Kamar wani malami ne yana cewa sai ka ga an buɗe, an gina estate, mutane sun sayi fulotai, kowa ya gina gidansa shi kadai, amma sai a koma ana fi sabilillahi za a gina masallaci. Kai kadai ka gina gidanka, wancan ma shi kadai ya gina gidansa, wancan ma shi kadai ya gina gidansa, amma masallacin da za ku yi sallah sai ku tsallaka unguwar taku ku shiga cikin gari ku tafi ana cewa muna neman fi sabilillahi za mu gina masallaci a estate kaza. Ha? Wa za masa khairu manu'a. Kai kadai ka gina gidan a estate din, baka nemi taimakon kowa ba, maƙocinka shi ma haka, wancan shi ma haka. To amma me yasa na Allah ba za ku iya gina masa ba? Sai dai a tafi neman taimako. Kai da ka kashe miliyan 70 ka gina gidanka, to in ka ba da 100,000 a ciki na gina masallaci, to kai fa ka gama fa kenan fa. Sai ana da kwamiti, an yi na ba da 100,000, wannan ya ba da 100,000, yanzu an haɗa 500,000. Sai a shiga gari kuma a buga takardu, Ana neman ginin masallaci. Wa idza masahu alkhairu manu'a. Allah ya ce illal musallin, sai cikakken mai sallah. Shi sa wata aya take cewa inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar. Sallah tana maganin alfasha da mummunan aiki. Malamai suka ce duk wani abu da ka sani mara kyau ya shiga cikin mummunan aiki. Hatta rowa ɗin, ka yaƙi rowa. An kana sallah mai kyau, to shi ne za ka samu nutsuwa. Ba za ka samu nutsuwa ka yi abin da ya kamata ba sai idan kana iya nutsuwa ka yi sallah mai kyau. Mu duba yadda muke sallah, muna nutsuwa? Idan ba ma nutsuwa mu yi sallah, babu abin da za ka yi shi a cikin nutsuwa, ba zai yiwu ba. In ka ga mutum yana iya nutsuwa ya yi abu, to yana iya nutsuwa ya yi sallah. Idan ya nutsu ya yi sallah, to komai ma zai iya sa a cikin nutsuwa. Amma duk mutumin da baya nutsuwa ya yi sallah, kar ka taɓa tsammanin zai nutsu a kan wani abu. Komai na shi haka zai tafi har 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 a shiririta. Shi sa Allah Maɗaukaki ya kawo siffofi guda tara na masu sallah ɗin. Mai sallar da zai iya ƙarowa zuciyarsa har ya cire dukiyarsa ya ma addini wani abu, to Allah ya siffanta shi. Ba wa duk mai sallah ba ne. Akwai mai sallah da sallah ma ba ta masa amfani ai. Fawailun lil musallin. Siffa ta farko Allah ya ce mai na'am.
الذين هم على صلاتهم دائمون.
To kun ji siffa ta farko.
والذين في أموالهم حق معلوم للسائل والمحروم.
Na'am, siffa ta biyu kenan.
والذين يصدقون بيوم الدين.
Na'am, siffa ta uku.
والذين هم من عذاب ربهم مشفقون. إن عذاب ربهم غير مأمون.
Siffa ta huɗu.
والذين هم لفروجهم حافظون إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين. فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون.
Siffa ta biyar.
والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون.
Siffa ta shida da ta bakwai.
والذين هم بشهاداتهم قائمون.
Siffa ta takwas.
والذين هم على صلاتهم يحافظون.
Siffa ta tara.
أولئك في جنات
Natin mukramun. Da kun ga waɗannan siffofi guda tara, idan mai sallah ya haɗa su, to shine zai samu kuɓuta daga wancan miyagun ɗabi'u, rashin nutsuwa a cikin al'amura da kuma rowa da kuma yaƙar rowa. Waɗannan su ne siffofi guda tara.